Mai tambaya na ga malam yana tambaya ne, wai shin malam, akwai addu'a na biyan bashi?
Bashi, Malam Usmanu.
Na'am.
Bismillah. Masiba ce.
Gaskiya ne.
Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya raba mu da bashi.
Amin ya Allah.
Baka gani Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani da ya tashi siffanta waɗanda suka cancanci a basu zakka, sai aka sanya hadda wanda bashi ya rushe masa aka.
Na'am.
Ka duba kawai, bashi ya nakasa shi, ya mai da shi kaskantacce daidai da fakiri da miskini.
Gaskiya.
Shi ya saka wato bashi kamar banɗaki ne. Mutum bai kamata ya je ta kansa ba sai in akwai bukata, kuma yana samun iya bukata in ya je kawai iya buƙatar zai yi, yana yi ya fita sa. Amma in ba haka ba, yana jawo mutum kunya da kaskanci.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Abu Dawud ya rawaito, ya ga wani mutumi a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gan shi yana tagumi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ke cewa, "Me ya same ka?" Sai ya ce ai bashi ne ya rushe masa aka. Sai ce, "To da bashi ya rushe maka aka, me yasa baka yawaita faɗin cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wal bukhli wal jubni wa ghalabati ad-daini wa qahr rijal, wa qahr rijal?" A cikin jerin abin da aka roƙa, aka ce ka roƙa, ya Allah, da neman tsari a gurin ka min al-faqri, daga talauci, wal kasali, da lalaci, wal ajazi, da me, da gajiyawa.
Gajiyawa. Na'am.
Ka san gajiyawa, Malam Usman? Shine abin da zaka iya kuma ka kasa iyawa.
Gaskiya ne.
Wato ka san wannan ma musiba ce.
Masu babba.
Kai ne lafiyar ka kalau, kana kukan yunwa, kana kukan talauci, amma ka kasa tashi ka je ka koyi sana'a, ka kasa tashi ka je ka yi noma, kana zaune a kan dakalin gidanku, kana tauhidin kuda, kana fatan Allah ya kawo maka canji ta ina? Bayan da zai zo. Sai dai kawai canji zuwa wata wahalar da tafi wannan.
Gaskiya ne.
Dole sai ka tashi, sa'an nan Allah maɗaukakin sarki ya dafa maka, Malam Usman.
Na'am.
Saboda haka shine al'ajiz, abin da zaka iya Ya gagare ka, ka bari ya gagare ka.
ya gagare ka.
Walam ara min uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamami, idza lam tastati shay'an fada'ahu wajawizhu ila man tastati. Wani mawaƙin Larabci mai suna Al-Mutanabbi Abu Tayyib Al-Kindi yake cewa walam ara min uyubin nasi aiban, cikin aibubbuka ban ga aibi mummuna kamar abin da zaka iya ka bari ya gagare ka ba.
Gaskiya ne.
Idza lam tastati shay'an fada'ahu, idan ba za ka iya abu ba, ka bari ka koma zuwa ga abin da za ka iya. Dan Allah madaukakin sarki ya halarci kowa da irin baiwar da ya masa. Yanzu kai tela ne, ni bayan da za a yi ko wato take riga ta ba zan iya ba, in na ma je sai in caccakawa a hannuna allura. Amma kai a gurin ka mai sauƙi ne, la Allah kai cikin duhu ma za ka iya yi.
Gaskiya ne.
Kowa gwargwadon yadda Allah ya hore masa. Wani abin da Allah ya hore masa kasuwanci ne. Kana ganin yadda wasu ke kasuwanci, kasan waɗannan an halicce su don kasuwanci ne.
Gaskiya ne.
Wasu kuma kana gani yadda aka halicce su, an halicce su don su zamto wato masu aikin ƙarfi ne. Shi yasa za ga ba wani abu suka ci ba, amma za ga murta murja murja. Wani kuma ɗan garo ya dace da shi, wani turan kowa.
Kowa da fitararsa.
Yawa, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah shi ya tsara kowa abin da zai yi ya samu abinci a nan duniya, ya kuma ɗaukaka wani akan wani.
Gaskiya.
Saboda haka abin da ya jawo wannan magana shine dai zance akan bashi. Wa ghalabatu daini wa qahar rijal. Cewa ya Allah, ina roƙon ka raba ni da bashi ya ringa rushe mu aka, ya ringa rinjayata, ya hana na sakat. Kasan ba abin mamaki bane ba yanzu wasu masu jin musu akwai waɗanda bashi ya hana su me sakat. Saboda haka sai su rungumi wannan addu'a. Banda wannan ma akwai wata addu'a wanda yake so ya duba littafin Hisnul Muslim, shi ma akwai isharar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar addu'ar da za a yi mai yiwa Allah ya taimaka bashin ya ragu akan ka. Amma fa tillan gini tillan zane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci bashi yana so ya biya, Allah zai taimake shi akan biyan wannan bashin.
Ya biya.
Amma wanda ya ci bashi ba da niyyar biya ba, to ba taimakon da Allah zai masa, sai ya ƙyale shi da dabararsa. Kuma wannan bashin yana nan a kansa ko a nan duniya ko lahira ko duniya da lahira a baki ɗaya. Saboda haka ya dai kamata mutane su sani cewa ana shi ne inda buƙata. Amma an ba haka ba, tsari ya kamata mutum ya nema daga bashi. Hatta masu kasuwanci da yawa da haka kawai kana cikin rufin asiri, kawai dan dai ka gasar isuwa wani, ka ɗeba wa kanka bashi, musamman bashin irin zamani da ke cike da haram da riba. Kuma a ce Malam Usmanu, Ashe ba ka jawo kanka musiba ba?
Musiba.
Saboda haka Allah ya raba mu da bashi.
Amin ya
Za ka gane bashi musiba ce idan mutum ya mutu, Malam Usman.
Ƙwarai.
Ba a wato ba ransa.
Ba a raba gado.
Ba a raba gadonsa sai an biya me?
Bashi.
Bashi. Kuma bashi yana hana mutum shiga aljanna.
Allahu akbar.
Manzon Allah baya sallah a farkon musulunci gaggawar da aka wa ana binta bashi. Wannan wata musiba ne.
Gaskiya.
Allah ka raba mu da shi.
Ya Allah, amin.
Amin ya Allah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.